Babu abin da manufofinka na tattalin arzikin ƙasa suka haifar illa raɗaɗin rayuwa ga talakawan Najeriya. Kalaman babban lauya mai kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya, Femi Falana kenan, inda ya caccaki manufofin tattalin arzikin gwamnatin Tinubu. Femi Falana ya ce tsarin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke bi na farfaɗo da tattalin arziki ya yi tsauri, wanda ke ƙara jefa miliyoyin 'yan ƙasa cikin talauci. Falana ya bayyana hakan ne a lokacin da yake mayar da martani kan furucin shugaba Tinubu na cewa yana sane da mawuyacin halin tattalin arziki da jama'a ke ciki. A cewar Falana, duk da ya ji shugaban ƙasa na kira ga gwamnonin APC su samar da hanyoyin rage wa jama'a yanayi na matsi, amma a zahiri abubuwa ƙara dagulewa talakawa suke maimakon su gyaru. Ya ƙara da cewa hatta tsarin sayar da ƙadarorin gwamnati ba shi akan daidai, domin kuwa salon da ake bi yana hana talakawa samun kuɗin shiga. A cewarsa, kana yaƙi da rashin daidaito na samun kuɗin shiga alhalin ana miƙa dukiyar ƙasa ga wasu 'yan ƙalilan mutane, hakan ba daidai ba ne. Sai dai Falana ya ce maimakon sauƙi, matakan gwamnati sun ƙara tsananta wahala da fatara da ya sa abinci ya gagari yawancin 'yan Najeriya, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya ruwaito. Lauyan ya buƙaci gwamnatin Tinubu ta koma ta yi nazari domin sake bitar manufofinta, yana mai jaddada cewa yin hakan na da matuƙar muhimmanci ba kawai ga jama'a ba, har ma da ci gaban gwamnati kanta. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.